Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau muna tafe da sabon project na Creator X. Creator X dai sabon watch to earn ne wanda zai baka damar ka riƙa tara point, wanda idan ya kai adadin da za ka yi converting, za ka juya shi zuwa USDC kamar yadda zan nuna muku a wannan bidiyon. A wannan bidiyon zai ƙunshi tun daga kan yadda za ka yi rijista, da kuma yadda za ka yi connecting na Twitter naka, da kuma yadda za ka riƙa yin daily check-in, da kuma inda za ka je ka yi task a matsayinka na sabon users, da kuma yadda za ka ga inda za ka riƙa ganin invitation link naka, da dai sauran abubuwa. So insha Allahu rabbi zan yi ƙoƙari na taƙaita bidiyon duba da yanayin videos ɗin suna ɗan yin tsayi. Abu na farko, idan baka yi rijista da wannan Creator X ba, akwai link a ƙasan description idan a YouTube kake bibiya na. Idan kuma a Facebook ne da TikTok, so za ku iya duba ɓangaren comment section inda zan aje muku link wanda za ku yi rijista. So wannan app na Creator X za ku iya sauke shi a kan App Store ko kuma Play Store. So duka za ku iya zuwa ku yi searching ko kuma ku bi ta kan link ɗin wanda kai tsaye zai kai ku inda za ku ga application ɗin, za ku yi install nashi. Bayan kun install na wannan app ɗin, za ku shiga. Bayan kun shiga, akwai inda za ku ga create wallet da kuma import. So tunda kai sabon users ne, za ka yi creating na sabon wallet ne. Bayan ka taɓa create, zai kai ka inda za ka shigar da password da confirming password, sai kuma wajen invitation code. So a taimaka a shigar da invitation code ɗin ta nan inda zai nuna muku. So za ku sa invitation code ɗina, wanda bayan nan kai tsaye zai shigo muku cikin application ɗin kamar haka. Bayan ya shigo, sai ka zo ka taɓa wannan alamar, inda bayan ya shigo maka zai kawo maka wannan interface ɗin kamar haka. Abin da za ka yi na farko a nan shine mafi mahimmanci, za mu tafi wajen da aka sa point ɗin nan. Bayan mun shigo, abu na farko shine daily check in. Wannan daily check in ɗin yana da matuƙar mahimmanci, wanda dole sai ka yi tsawon kwana 7 kafin account ɗinka ya zama activated. So dole kada ka tsallake rana ɗaya ba tare da ka zo ka yi ba. So already na yi na wannan ranar, don haka gobe har zuwa kwana 7 sannan account ɗina ya zama fully activating. Shi ma hakan dole sai ka zo ka yi connecting da Twitter naka, wanda za ka zo ka shiga wajen da aka sa point to USDC ɗin nan exchange. Bayan ka taɓa, zai kawo ka waje kamar haka. Za ka shiga wajen da aka sa verify. Bayan ka shiga, abin da za ka yi a nan, sai ka tafi zuwa go to authorization, inda kai tsaye zai kai ka zuwa wajen account naka na Twitter kenan, wanda za ka taɓa wajen authorize app. So bayan ka taɓa, kai tsaye zai dawo da kai zuwa cikin account naka, wanda kamar yadda za ku gani gashi nan yayi successful, inda za su baka kyautar point. Sannan ga waɗanda suka tara point ɗin ya kai guda 500, so zai kama 1 USDC kenan, daidai da dala 1. Sannan idan kana da guda 1000, kana da $2, gashi nan dai har zuwa na ƙarshe, ga waɗanda suke son su yi converting kenan, wanda insha Allah dai zan ƙara kawo bidiyo game da yadda ake converting. So bayan ka yi waɗannan abubuwan guda biyu, su ne mafi matuƙar mahimmanci. Bayan ka gama su, abin da za ka yi na gaba shine sai ka sauko, akwai task gashi nan, daily task, kamar yadda kuke gani suna saka wannan daily task kenan. Sannan kuma ga wajen register by verification verified. Sannan kuma sai wajen social, shi ma za ka je ka yi. Saboda ban son bidiyon ya tsayi, shi yasa ba zai yiwu na riƙa shiga kowane task ina nuna muku yadda za ku ci shi ba. Sannan kuma sai ɓangaren inviting da kuma ɓangaren market, shi ma duka za ka shiga domin ka sami wannan task ɗin. Bayan nan kuma suna da tsari na videos, wanda kamar yadda za ku gani, za ku ga tsarin su kamar irin TikTok ne, wanda akwai videos, wanda idan ka zo kana kallon videos kana liking, nan ma za ka riƙa tara point ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan na sami point ɗaya da na yi kalla ne wannan liking ɗin. Bayan nan za ka iya comment, shi ma in kai comment za ka riƙa samun wannan point ɗin kamar yadda suka faɗa. So wannan, kamar yadda kuke gani, Creator X ɓangaren application ne na watch to earn kamar yadda kuke gani. Sannan zai ƙara baka damar ƙara samun wasu ilimummuka wanda idan kana kallon videos, maybe za ka ci karo da bidiyo da yake da matuƙar amfani a karan kanka. Bayan nan, idan mun dawo daga baya, kamar yadda na faɗa muku, akwai ɓangaren kuma inviting, inda a nan za ka zo ka yi kwafi na link naka a daidai nan, gashi nan. Sannan ga invitation code kamar yadda kuke gani. Bayan nan akwai yanayin tsarin da zaka je ka yi launching na token a shi kansa wannan Creator X ɗin, wanda idan ka yi launching na wannan token ɗin zai baka damar ka sami kyautar point guda 100 shi ma. So amma gaskiya shi sai kana da gas fee na 0.0 0.01 ko kuma 0.1, so zai ishe ka. A nan za ka zo ka yi authentication na app naka kamar yadda kuke gani. So already ban da gas fee na Ethereum, so dole sai ka sami gas fee na Base wanda za ka yi amfani da shi domin ka yi activation na account naka. So yanzu ni dai ban da wannan gas fee ɗin, na ga ana rabawa a wasu influencers ɗin, so ban sani ba yanzu ko sun gama. Gas fee ɗin ko ya dai ka samu ka saka, insha Allahu zai ishe ka ka zo ka yi activating, wanda bayan ka yi shine za ka samu damar zuwa ka yi creating na shi wannan token ɗin, wajen da za ka je ka yi listing na token naka, wanda za ka yi creating name ɗinsa da kuma creating na logo da kuma irin abin da wannan token ɗin ya ƙunsa da sauransu. So insha Allahu rabbi, idan na saka gas fee zan yi ƙoƙari na zo na yi abin in practical. So a nan za ka zo wajen bio ɗin nan da nan duka za ka iya zuwa ka taɓa wajajen. Bayan ka taɓa, a nan za ka zo ka shigar da nickname ɗinka a daidai nan kenan. So misali zan yi amfani da Mining Hunter kamar yadda kuke gani, gashi nan, ka yi confirming. Sannan bio za ka zo ka shigar, sannan za ka iya zuwa ka saka hotonka ko wani abun, gashi nan kamar yadda kuke gani, wanda in ka ba su dama za su kawo ka wajen hotonka da sauransu. So for example zan yi amfani da wannan hoton a matsayin misali. Bayan ka zo ka taɓa, za ka yi confirming. Bayan ka yi confirming, shikenan, za ka ga hoton naka ya hau zuwa kan wannan profile naka. Abin da za ka yi shi ka yi back, shikenan, ka ya zama da cewa ka yi editing na duka wasu abubuwa nan. Sannan za ka iya zuwa ka riƙa uploading na bidiyo, nan ma ana kalla, kana tara point da sauransu duka. A nan za ka ga irin bidiyon da ka yi wa liking da kuma irin abin da reward ɗin da ka samu. So wannan dai su ne dai abubuwan da ya kamata ku sani. Wannan abubuwan na ɓangaren level ne wanda ya danganta da yanayin performing ɗinka da kuma irin matsayin da za su riƙa tura ka. So wannan dai shine ƙarshen bidiyon, duk da ya yi tsayi a yi haƙuri. Sannan a daure a riƙa mana share na videos ɗinmu saboda sauran 'yan uwa su gani su amfana. Allah ya ba mu sa'a.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.